Mijin Matacciya, babi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana shiga ita ya same ta ido biyu tana zaman jiran zuwan shi ya ci abinci kuma su gaisa. Kansa babu hula ya zauna nan ƙasa inda Hanan ta zauna ɗazu. Hajiya, mun same ku lafiya? Lafiya lau Khalil, ya fama da jama'a? Ga abinci zuba ka ci. Hajiya, ai fama da jama'a kam sai godiyar Allah. Wallahi rabona da abinci tun wani ruwan tea da na sha da safe a ofis guda biyu shikenan. Ko gidana sai ɗazu da za mu taho na samu na je, daga can muka iyo nan. Kai, rayuwar nan tana da wahala, babu komai a cikinta face gwagwarmaya da fafutuka, astaghfirullah. To ya za a yi Khalil, sai dai fatan lafiya da taimakon Ubangiji. Nauyi ne Allah ya riga da ya ɗora maka, kana yaronka da kai, sai dai fatan Allah ya baka ikon sauke shi. Amin Hajiya. Nauyin fa mutum da ƙuruciyar shi da komai wallahi. Duk cikin ministocin nan ni ne yaro. Wasunsu ma sun kusa haifata. Ni wallahi ban ma san ta yadda aka yi ba na zama ba. Dariya Hajiya ta yi, ɗan kishingiɗa a jikin kujera. To in banda abinka Khalil, shi hukuncin Allah ai ba ruwansa da girma ko shekaru. Haka Allah ya tsara maka. Allah dai ya baka ikon sauke nauyin da ya rataya a wuyanka. Amin Hajiya. Shi wannan yayi bacci ko? Eh, Aryan yayi bacci ai tun da jimawa. Kuma na ce maimakon ka kai matar taka sashenka, shikenan sai a kawo ta nan. Ɗan shiru yayi ya shafi kansa, sannan ya ce, Hajiya, wane ɓangaren nawa kuma bayan ɗaki ɗaya ne a ciki? Mu je mu yi zaman takura haka kawai. Idan ma babu ɗakin, ba matarka ba ce? Ko zaman gaban takura za ku yi, ku yi mana. Ai can ne ya fi dacewa da ita. Kuma ka san ai ɗaki ɗayan ne, amma ka ɗauko su kuka taho. Gaskiya Hajiya, ɗaki ɗaya ya yi mana kaɗan. To ba sai ka sake gina muku wani ba, tunda kana da halin yi? Amma dai babu tsari a ce kana can matarka tana nan. Yanzu idan kana buƙatar ta yi maka wani abu, sai ka zo kana taso ta daga nan tana tafiya can. Hajiya, ni kwana nawa ma zan yi a garin ne? Dududu kwana 4 fa zan yi ko 5 mu tafi umara ni da Aryan. Kai da Aryan? Ita kuma matar taka fa, wa za ka bar wa ita? Shiru yayi yana tunanin abin da ya dace ya faɗa wanda Hajiya ba za ta yi masa faɗa ba. Ruwa ya ɗan kurɓa sannan ya ce, ai Hajiya, bana biza ɗin ce ta yi wahala. Kuma da har so na yi ita ma na so na haɗa da ita, amma abin ya faskara. Mu kuma ai kin ga permanent visa gare mu, shi yasa. Ai shikenan, amma gaskiya ban ji daɗin tafiya ku bar ta ita kuma a nan ba. Da za ku yi gaskiya. Hajiya, ki yi mana addu'ar dai Allah ya sa hakan ne ya fi zama alkhairi. To amin. Allah ya dawo da ku lafiya. Allah ya tsare ka, ya kare ka, ya tsare maka dukiyarka da zuri'arka. Allah ya raba ka da mugun ji da mugun gani. Ya shiga lamarinka a koda yaushe. Amin Hajiya. Sai da ya kai wurin ƙarfe 2 na dare shi da Hajiya. Sannan ya tashi ya fita ya nufi ɓangarensa. A ransa yana tunanin, ai kamar fa tunda ya zo bai ga Zaid ba. Anya kuwa yana nan? Kai, duk yanda aka yi Zaid baya garin nan. Don kuwa da yana nan da ya gan shi. Duk jikinsa a gajiye haka ya lallaɓa ya daure ya yi wanka. Ya saka kayan bacci ya haye gado yana kallon agogo. Ƙarfe 3 saura na dare. Yanzu Hajiya da take cewa ya haɗa ɗaki da yarinyar can, ai da takura shi za a yi. Haka kawai a banza, shi har ma mantawa yake yi da wai ita matarsa ce. Kawai abin da ya sani, ya kawo wa Aryan friend wanda za ta rinƙa ɗebe masa kewa. Washe gari ya ɗan samu zarafin komawa baccin safe. Aryan kuwa tunda ya tashi Hanan ta shirya shi cikin ƙananan kaya. Baƙar riga t-shirt ta polo da blue ɗin jeans, ta sa masa converse shi ma baƙi. Bata sake ganin sa ba. Don wurin Hajiya ya je, ta can ya gudu wurin babansa. Don shi ne ma ya tashi Khalil ɗin. Rungume shi yayi yana shafa sumar kanshi. Waye yayi maka wanka? Momi ce. Uhum, ɗan gatan Momi. Momi tana so na. Murmushi.
Shi Khalil yayi ya tashi zaune yana ɗaukar wayar shi domin kira ya shigo. Hajiya, ina kwana? Lafiya lau. Gashi muna tare da shi ai. Eh, kokon dai Hajiya. To shikenan, sai na shigo. Daga haka ya katse wayar ya ba wa Aryan, shi kuma ya shiga bedroom domin yin wanka. Har ya fito ya shirya, Aryan na kwance kan gadon yana ta faman matse-matse a wayar shi. Kamar tashi ce masa yayi kar dai ya yarda yayi masa deleting ɗin wani abu garin wannan matse-matsen nasa. Shiryawa Khalil ɗin yayi cikin wata farar shadda, ya sha turare. Ba dan Hajiya ta ce ya jira a kawo masa breakfast ba, da fita zai yi. Hanan tunda ta gama shiryawa ta yi zamanta a ɗaki. Sai da Hajiya ta turo Mufida kiranta sannan ta fita. Wata dark purple ɗin atamfa ce a jikinta, doguwar riga. Ta sha turare mai sanyin ƙamshi. Gaida Hajiya ta yi, sannan Hajiya ta nuna mata breakfast ɗin Khalil, wai idan ta gama karyawa shi ma ta je ta kai masa. Mufida ta raka ta ko Zara. Tea ta haɗa ta sha, ta ɗan ci awarar da aka soya da ƙwai. Sannan ta tashi suka fita ita da Zara, ɗauke da kayan breakfast ɗin Khalil. Part ɗin nashi ɗan ƙarami ne, ba wani babba ba ne ba. Sai ko kayan alatu da ya sha. Suna zuwa zaune falo shi da Aryan, wanda ke ta waya da su Nawwar a wayar Khalil ɗin. Daga jin Khalid ya kira shi suna magana, shikenan ya fara rigimar sai an bashi. Ana bashi kuma su ma su Nawwar ɗin suka karɓa. Kan wayar tun ɗazu suke ta hirar da ta ƙi ƙarewa, domin sai labari suke ta bawa juna. Durƙusawa Zahra ta yi ta gaida shi, sannan ta ijiye kayan da ke hannunta ta fita. Ita ma Hanan ɗin gaishe shi ta yi, suka gaisa kamar yadda aka saba. Ina kwana? Lafiya, shikenan. Ta miƙe za ta fita, ta ji ya ce zo nan. Dawowa ta yi ta zauna, amma bai ce da ita komai ba. Sai ma kayan breakfast ɗin shi da ya jawo ya buɗe ya tsiyaye koko a cup. Sannan ya buɗe flask ɗin soyayyiyar awara da ƙwai ya ɗiba a plate. Ya zuba vegetable sauce a kai, ya sa spoon ya fara ci. Duk sai ta ji ta takura, domin ba su taɓa zama haka su biyu ba a wuri, duk da Aryan yana wurin. Ganin wayar Aryan ba mai ƙarewa ba ce ya sa Khalil cewa ya kawo mishi wayar. Ya kashe, ya ce maza ya zauna su ci abinci. Shi baya son cin abinci sai an yi masa dabara. Yanzun ma sai da dabarar shi ma ya bashi ya ci. Suna zaune shiru, amma jifa-jifa Aryan na yin surutun shi. A haka ya aka gama aka yi knocking jikin ƙofa. Zaid ne, amma ganin su duka sai ya koma. Khalil na ta kiransa amma bai dawo ba. Ita dai duk da tana jin daɗin zaman a wurin, amma ta ƙosa ta tafi, domin zuciyarta kamar za ta faso ƙirjinta ta fito don tsananin bugun da take yi. Sai da suka gama sannan ya ce su tafi cikin gida ita da Aryan. Shi kuma ya fita. Tun daga nan kuma ganinsa ya yi mata wahala, don ba ta ganinsa sai kowace safiya da zarar ya fita kuma shi kenan. Don lokacin da yake shigowa da daddare tuni sun kwanta. Ita kanta Hajiya faɗan da take yi masa kenan, wai bata ga yana jan matarsa a jiki ba, yana kiranta suna hira ba. Shi kuma sai cewa yayi wai ai duk sanda ta je wurin shi da safe kai masa abinci suna tattaunawa. Kwanansu 4 da zuwa ya ce a shirya wa Aryan kayansa saboda za su iya tafiya a kowane lokaci. Lokaci ana saka ran ganin watan Ramadan nan da kwanaki 2. Daren Asabar da za su tashi tana ɗaki kwance har ta yi shirin bacci. Hajiya ta aiko kiranta. Ko da ta je, Hajiya cewa ta yi wai ta je wurin Khalil ta kwana a can su yi sallama. Inna lillahi, ita dai gashi ba damar ta yi musu da Hajiya. Gashi ba ta jin za ta iya zuwa gare shi a wannan lokacin. Jiki a mace ta tashi ta koma ɗakin da ta sauka. Ta fi minti 10 tana tsaye tana kallon Aryan da ke kwance yana bacci. Sannan ta ɗauki hijabi har ƙasa ta sa ta fita, riƙe da wayarta a hannu. Gidan tamkar rana don tsabar haske. Ba ka jin motsin kowa sai ƙarar injin ba da wutar lantarki da ke tashi. Tana sake kusantar sashen nasa, faɗuwar gabanta na ƙaruwa, jikinta na rawa A haka ta je ta jima tsaye a bakin ƙofar falon shi, ta rasa ta yadda zata shiga ciki. Da ƙyar tayi ta maza ta buɗe ƙofar ta sa kai, tana jin numfashinta yana tsinkewa kamar zai fice gaba ɗaya. Kasa ɗaga ƙafarta tayi daga nan inda take tsaye. Bayan ta shiga cikin falon nasa wanda ƙamshinsa ke kai komo a cikinsa, wuri ta samu ta zauna saman kujera tana kallon kowace kusurwa da lungu da ke cikin falon, wanda yake ɗan madaidaici, sai dai kuma an tsara shi yadda ya dace don yayi mata kyau kamar irin ɗan ɓangaren nan na ango da amarya, auren saurayi da budurwa. Ango da 'yar amaryarsa ya ishe su rayuwa kafin su tara 'ya'ya. Komai na ciki milk ne and coffee. Idonta ne ya kai kan wayar Khalil da ke kan wani center table na glass da ke can gefe ɗaya. Take ta sake jin faɗuwar gabanta ta ƙaru da kaso 80% na wadda take ji ɗazu. Fitowarsa kenan daga wanka, ya saka farar riga mai santsi a gefe da gefenta, sai wandon rigar shima fari amma dogo ne don har ya rufe gwiwar shi. Falo ya fita domin ɗauko ɗaya daga cikin wayar shi da ya ijiye a can. Yana fitowa ya ganta zaune ta tuƙunƙune cikin hijabi. Ba don ya san da zuwanta ba, da babu abinda zai hana ya tsorata. To dan dai Hajiya ta sanar da shi ne ɗazun nan da ya shigo ta gama kora masa jawabin wai ya kamata matarsa ta je suyi sallama, kuma ya ji ko tana da wata damuwar. Kowacce irin sallama Hajiya take son muyi oho, ya faɗa a cikin ransa yana ƙoƙarin ɗaukar wayar shi. Cikin sanyin murya ya ji tana gaishe shi. Nan ya amsa kamar ko da yaushe cikin rashin son doguwar magana. Ita dai tun kallon farko da tayi masa bata sake kallon sa ba, domin yau ya sake yi mata ƙwarjini fiye da sauran ranakun baya. Gashi kayan jikinsa sun ɗan kama shi. Wuri shi ma ya samu ya zauna a falon, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, yana duba tulun saƙonnin da ke cikin wayar shi waɗanda aka turo masa, kuma mafi yawa ba sanin waɗanda suka turo yayi ba. Hanan gyangyaɗi ta fara yi domin tuni ƙarfe 12 ta ɗan gota. Ita kuma ba saba dogon zama tayi ba. Karkarinta ta kai ƙarfe 11. Wannan ɗin ma sai da dalili. Amma wani lokacin ƙarfe 10 tayi baccinta saboda fitar sassafe. Lura yayi da gyangyaɗin da take yi, don haka yayi mata magana cikin muryarsa mai cike da sanyi, taushi da kuma garɗi. "Shiga ciki ki kwanta," taji ya faɗa. Amma ba wai don ya so ba, domin har ga Allah shi fa takura shi aka yi da aka turo masa yarinyar nan. Yanzu dole sai ta je ta hau masa kan gadonsa, shi kuma a bar shi yayi kwanan takura a falo. Kasancewar ita ma ba wai a wani sake take da shi ba, yasa ta girgiza kanta tace, "A'a, nan ma ya isa." Iya nan ɗin da ta furta kawai ya iya ji, don haka ya ci gaba da abin da yake tsawon mintuna 10. Ya gama ya tashi ya wuce cikin bedroom ɗin shi har da rufe ƙofa. Saman gadon shi ya haye yayi kwanciyarsa bayan ya ƙara ƙarfin na'urar sanyin ɗakin. Ita ma Hanan a nan ta ɓingire kan three-seater ɗin, bacci yayi gaba da ita. Ba ita ta tashi ba sai asuba. Kasancewar ta saba tashi, yau ɗin ma lokacin sallah na yi ta tashi. Duk jikinta ciwo yake yi mata saboda baccin da tayi a kujera. Shi kuwa wuyanta ya ƙage, bata ko iya juya shi sosai sakamakon filo da tayi da hannun kujera. Fitowar shi ta ji daga cikin ɗaki. Sanye yake da jallabiya kalar ruwan ƙasa, hannunsa riƙe da tasbaha. Ganin ta zaune alamar ta tashi ya sa shi wucewa ya fita zuwa masallacin da ke cikin gidan. Tana ganin haka ita ma ta ja jikinta ta fice ta nufi ɓangaren Hajiya. Saɗaf-saɗaf kamar wata marar gaskiya. Da sanda ta shiga ɗakin da ta sauka, ta samu Aryan yana ta sharar baccinsa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta tashi ta shiga toilet. Brush ta yi sannan ta yi alwala ta fito. Nan inda ta yi sallah, a nan wani bacci mai shegen daɗi ya yi awon gaba da ita. Cikin baccin ta soma wani mafarki da wata mata. Wai ita Hanan ɗin Tana riƙe da Aryan suna ta gudu cikin dokar daji. Ita kuma matar tana bin su. Wai ala dole sai ta ƙwace Aryan daga wurinta. Gudu take cin ƙarfinta har ta zo wani baƙin ruwa. To masu sauraro.